بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau watan Zulqa'ida yana da kwana 20, hijira 1440, daidai da ranar 23 ga watan 7, miladiya 2019. Kuma muna rana ce ta Talata wanda muke gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na NNPC Quarters, Area 11, Garki, Abuja. Darasinmu na yau ɗorawa ne a Suratu Taha, a inda mun faro daga farkon suran mun ƙare aya ta 82. Za mu tashi farkon aya ta 83 har ƙarshen shafi na 317, inda za mu ƙare aya ta 87. A darasin gabashi za ta iya kammaluwa zuwa ta da takwas domin ya zama ma'anar ta cika. Kuma za mu karanta ayoyin kamar yadda shine al'adan majalisin. Farko karanta su da ruwayan Hafs da Warsh da bayanin tajwidi, sannan mu zo zuwa ga abin da ya shafi tafsirin ayoyi. A ƙarshe mu fidda fa'idojin da za mu lura da su a cikin ayoyin. Wannan shine salon darasin a kowane sati. Yanzu ga ayoyin daga wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Ina ga an ga gurin. Aya ta 83, Suratu Taha. Aya ta 83, Suratu Taha. Kissar Annabi Musa muke ciki in ba ku manta ba. Har an tseratar da Bani Isra'ila daga tekun Nil, daga kamun Fir'auna da ya yi niyya a kansu, kuma an halakar da babban maƙiyinsu shine Fir'auna a cikin ruwan Nil. To yanzu me ya biyo bayan tsallake wasu? Wannan shine inda darasin zai tashi. Ina fata mun ga gurin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Tunan ne na ce za mu tsaya, ita ce aya ta 88. Ruwayan da aka ji mun karanto ne da Hafs a matsayin ruwaya kuma ƙira'ar Asim, shi yasa ake cewa Hafsin an Asim. Yanzu ga ruwayar Warsh, shi kuma an Nafi. Al'asim Kufi, an Nafi Madani, kowanne dangane da inda ya rayu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Taib, wannan su ne ruwaya, wannan ita ce ruwaya ta biyu. Wa ma a'jalaka akwai maddul ja'izil munfasil, fa in yanfasil fal qasr badilhu taliban bi khulfin. Ana yin tawassut da qasr da ishba. A'jalaka ainun da hamza. An qaumika akwai ikhfa'i, za a yi tafkhimin gunnai. An qaumika. Ya Musa ruwayan Hafs, ya Musa ruwayan Warsh. Warsh baya yin imala kubra, ba ya Musa ba kamar yadda za a ji a gargajiyance ake karanta ma Warsh da cewa yana da imala kubra. Amma Imamu Shatibi yana wa Warshun jami'al babi kana muqallila. Shi Warsh baya da imala kubra a ko'ina, yana taqlil ne. Taqlil shine ba imala ba, ba fathu ba. Fathu shine ka ce ya Musa, imala shine ya Musa. To shi yana baina baina, shi ba can ba, shi ba nan ba. Sai yake karantawa ya Musa, ya Musa, shi ba ya Musa ba, shi ba ya Musa ba, ya Musa haka. Qala hum ula'i, Warshi ya karanta humu saboda hamza gaban mimul jam'i. Ala athari, ala madda ce, ula'i ma madda ce. Wa'ajiltu ilaika rabbi litarda, nan ma kamar Musa tarda.
Warsh sai ya karanta tarda haka, ba tarde ba. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adalla, wa adalla. Warsh ya kaurara wannan lamun. Imam Shatibi yana wa ghallaza warshun fatha lamin li sadiha aw ad-dadi aw at-ta'i haythu tanazzala. Imam Warsh yana ghallaza lamun in daɗin ya riga shi ko sadin ko ta'un, dan haka sai yake karantawa wa adalla maimakon wa adalla da jumhur suka karanta da lamun mai sauƙi. As-Samiri akwai tashdidi akan ya'un, dan haka nisba ce, kamar a ce Naijeri akwai tashdidi kan ya, saboda haka ba za ka ce Samiri ba kamar ja kawai, akwai tashdidi kamar ya'un biyu ce, ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, Samiri haka. Faraja Musa ila qaumihi. Warsh mun san me ke gare shi, zai yi madda mai tsawo sannan zai taqlil. Faraja'a Musa ila, amma Hafs zai yi tawassut ko ishba ko qasr. Faraja'a Musa ila ko faraja'a Musa ila, ko ya fi haka tsawo. Ila qaumihi ghabbana, ghabbana. Wannan bodin ne duk da yana cikin haruffan da ke da a cika baki da su, amma ba a sakin ɗaurin. Ba za ka ce gadabana, za ka ji ma a da kawai tun da dai a dai faɗi ne, wani ma garabana zai ce garabana, sai ka ɗauka ra ce a wurin, wai bodin ne, shi sunan shi radi. Tun da radi ne, to in an sa mai fataha sai ya zama ra. Daga nan kamar abin da ake ambata ma bodin, kamar fadlu, fadlu, zalika fadlullahi. To zaka ga ko da Hausa ka ce ma sunan mutum Fadlu, zai ce a ni Falalu nake. Dan me? Domin bodin ba shi a Hausa kwata-kwata ma, an ce a dukkan yaren duniya Larabci kaɗai ke da bodin. Shi ya sanya in ka zo faɗi, tunda ba yarenka ba ne ba, sai ka ga abin sai ka zama Balarabe za ka faɗe shi daidai a harshe, a furci. Domin Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya, shi qur'anin Balarabe ne, ba za ka karanta shi ba a matsayin Bahaushe, bare ka mai da shi ka hausantar da shi. Don haka nan gurin ba za a karanta ba a matsayin garaban ko gadaban ko galaban, sai dai ghabban, ghabban da bodin. Asifa. Qala ya qaumi alam ya'idukum, ya'idukum akwai dal, wa rabbukum wa'dan hasana, afa qala, afa qala alaykum al'ahdu am aradtum. Anan ne Warshe na qalal harka kuma yayi silatu mimul jam. Am aradtum, shi sai ya ce amarattumu, amarattumu, shi kuma Hafs am aradtum. Wannan shine ba Hafs kadai ba, jumhur da suka tafi akai. Ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum, fa akhlaftum maw'idi. Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina, bimalkina. Wannan kalmar malkina akwai wadda ta zo bi mulkina, akwai wadda ta zo bi milkina, akwai wadda ta zo bi malkina, kamar yadda muka ji shine ruwayar jumhur. Amma da Hafs da Warsh ɗin duka haka suke yi, bi malkina. Walakin na da gunna, hummilna shi ma gunna, auzaran min zinatil qaum faqadhafnaha fakadhalika alqa Samiri, irin na baya mai tashdidi. Fa akhraja lahum ijlan jasada lahu khuwar faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. A Warsh wa ilahu Musa fanasi. To wannan su ne wuraren da za mu lura da su game da abin da ya shafi yadda ake karatu da kuma gurin da za a gyara. Ko akwai tambaya a wannan ɓangaren? Na'am.
Ne kenan suke yin amfani da yamala kamar yadda ka ba.
Akwai Imamu Hamza, akwai Imamul Kisa'i, su suka fi girma a babin. Suna yamala sosai yadda aka santa khalisa.
Lokacin da muka yi karatu na allo, na ji duk ya musa ɗin muke cewa yamala.
Eh. Abin da ya faru, yawa, abin da ya faru shine farko dai wanda suka je suka ɗauko mana karatun ƙur'ani galibi sun ɗauko shi ne da hanya ko kuma a ce ta ɓangaren kwaikwayo taƙalidi, domin kamar imala ko taƙalil wani abu ne da kana buƙatar ka zauna gaban malami ka ji yadda yake.
Shi ba Hafs wa shi ba ne.
To idan har wanda ya ɗauko shi kanshi haka yake fahimta, to haka zai yaɗa shi ma. Amma da aka bi sai aka fahimci in aka ce ma kai taƙalil, to ba an ce ma kai imala ba ne. Shi taƙalil baina baina ne, shi ba imala ba, shi ba fathu ba. Hamma in an fassara shi abin da ake ce mai itja ko a ce baina baina. So wannan shi ya nuna cewa yayin da aka ambaci masu imala khalisa kubra da masu baina baina, aka kuma ambaci masu fathu, sai ya zamanto a kalmar baina baina nan ne asalin abin da ya inganta cewa ruwayewar shi ta zo da shi. Shi sa ma Imamu Shatibi littafi ne wanda aka wallafa akan ƙira'at. Asalin mawallafin shi shine Abu Amru Dani, shi kuma daga Abu Darda. Imamu Shatibi da ya zo ya kawai mai da shi ne a matsayin ɗan waƙe da za a iya riƙewa. To in kana son kafa hujja akan me wane ya yi a ƙira'a, to daga wannan littafi za ka ciro. Shi ne ya ce wa warshun jami'al babi kana muƙallila. Bayan ya ambata masu yin imala sai ya ce amma shi warsh a dukkan inda wasu suka yi imala to shi taƙalil ya yi, ba imala ya yi ba. To kaga sai ka zo ka ce a'a mu sadda muka yi karatunmu na allo, kamar ka ce ma shi wannan littafin da duniya ta amshe shi cewa shi ne ba daidai ba, mu ga yadda muka yi. Kuma yanzu idan na ce ma ishmam ko kuma na ce ma raum, wasu hukunce-hukunce ne guda biyu da ke haɗuwa tare da harafi idan an tsaya a kan shi. Babu wanda za ka je ya ce maka musar da muka yi karatunmu na allo mun yi ishmam mun yi raum, sai dai ya ce misali malaka la ta'manna, wani ya ce ta'amanuna, wani ya ce ta'amanna. Ma'ana dai mu za mu ɗauko wanda dai zai fi sauƙin faɗi ba takura, kawai sai a tafi a haka. To ko da na farkon ya koyo daidai wajen ƙoƙarin tura shi ga wannan zuwa ga wannan zuwa ga wannan, har ya koma ma abin da dai kawai ake jin ya fi sauƙin faɗa imalai shine ya muse litarde, haka ya tafi. Wani ma hadda ya muse ya litarde ya rabbi isma rabbika la alayya, wannan ya bata koma amma wanda ake mai kuskuren baya. Na'am, ka gane? Yawwa.
Ka san a wannan yamala ɗin malam, za a ga a ƙasan kamar Musa za a sa wannan kisra ɗin doguwa.
Yawwa, in dai har imala ake sa kubra a asali, to ana yin ruwayan wani ne ba warsh ba. Eh, akwai masu muse, amma mu muna cewa ruwayan warsh muke yi. To kuma sai mu karanta da abin da shi warsh ƙaƙaba mai aka yi, in yau ya dawo da rai bai san haka ba. Shi ne abin da ya kamata a kiyaye. Yawwa, sai dai in wata ruwayan mutum yake yi to kuma ya san wanda yake, ba wai kawai a hargitsa ba ne komai ya samu. Shikenan, ko akwai wata tambayar? Wato magabata Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka ciro mana ƙur'ani ta huskan karatun allo, ba ka raina maƙwazon da suka yi. Wanda duk ya zo yau yake ƙoƙarin cewa a ɗan gyara, ba yana cewa su ba su iya ba ne. A in daidai ta zo maka batun na gada kaka da kakanni ba ta taso ba, sai ka bi daidan nan, amma ba a ce masu su ba su iya ba ko kuma abin da suka yi ya tafi a banza. Iya ƙoƙarin sanin su kenan. Kai kuma yau da ka samu ƙari a kan nasu, to.
To wani ƙarin haske ne akan na haske, kuma ba fassara shi kamar Allah bai amshi nasu ba naka ne, ko kuma ka nuna ka wofintar da wahalar da suka yi. Babu ƙur'ani inda ba ta nasun aka samu ba. Saboda haka za a yaba musu, Allah ya saka musu da alkhairi, sai dai a ce amma ga abin da ya inganta an haƙaƙe ga yadda nan yake. That's all. Insha Allah. Akwai tambaya ta gaba? To in babu sai mu tai zuwa ga tafsiri ko? Kamar yadda yake na bayyana mana cewa wannan ayoyi suna tsokaci ne akan tarihin Annabi Musa da Bani Isra'ila. Idan ba mu manta ba, a darasin baya mun yi cewa Allah Ta'ala ya ni'imta Bani Isra'ila da tseratar da su daga harin Fir'auna, kuma ya halakar da Fir'auna suna gani. Ƙur'ani ya nassa wannan a Suratul Baqara: wa idh faraqna bikumul bahra. Ku tuna lokacin da muka dargaza teku muka bi ta cikin shi da ku. Shine muka fasa kogi, bikum, da ku, ma'ana ta sababinku aka fasa kogi. Fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku zuwa tudu, zuwa gaba ta can ƙarshe. Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Muka halakar da Fir'auna da al'ummarsa, su ne al. Wa antum tanzuruna, alhali kun waiwayo kuna gani a gaban idan ku aka yi maku haka. Malaman tafsiri suke cewa wato idan wane maƙiyinka ne wanda ya biyo ka zai kashe, sai Allah ya ce waiwaya ka ga yadda zan da shi. To babu ni'ima sama da Allah ya halakar da abokin gabanka a kan idanka. To wa antum tanzuruna ma wata ni'ima ce, ba wai labari aka ba ku ba cewa Fir'auna ya halaka. A'a, kuna gani da idanunku Allah ya yi muku maganin shi, alhali ba ku da yadda kuka iya. Wannan shine ƙarshen Fir'auna. A ko'ina aka je ba za a gaya maka ba abu next. Mun ji a baya a wancan darasin cewa Allah ya ce zai tseratar da gawar shi bayan halakar shi, ba tseratarwa ba, zai batta. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Dan ka zama aya, ma'anan aya ka zama wa'azi. Duk wanda zai yi iskanci a duniya ba zai ce shi ma Allah ba ne, kamar yadda Fir'auna ya faɗa. To amma Fir'aunan ma ga yadda Allah ya ƙarar da shi. To daga nan sai aya take cewa wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Wato wannan ayar tana buƙatar wani dogon tarihi na daban. Bayan da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga kogin Nil, ya ba shi saƙo cewa ka yi azumi ka taho tare da Bani Isra'ila ku zo ku gana da Allah. A cikin gana wannan za a ba da karantar wadda za ku rayu a kanta, wacce za ta haska maku duniya da lahira. Wannan Allah ya gaya mana a Suratul Araf: wa wa'adna Musa 30 laila. Mun yi ma Musa ɗaukar appointment na zai je ya gamu da Allah bayan kwana 30. Fa'atmamnaha bi 10, sai muka ƙara masa 10 ta zama wa tamma miqatu rabbihi 40 laila. Ya zan bai je ya gamu da Allah ba, ya gana da Allah sai bayan kwana 40. Malamai suka ce azumi Annabi Musa ya yi domin azumi kan tsabtace jiki daga zunubi, kan tsabtace jiki daga wasu abubuwa wanda da za mu ci gaba da azumi za mu yi kama da mala'iku. Kun ga mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su sha'awa. Akan haka kuma aka ce ba sa sabo. To in ka lura azumi duk ya tara waɗannan. To tunda zai zo ya gana da Allah, ana buƙatar ya zo a haka. Za ku ji akwai Isra'iliya da ake ƙarawa, meye ya jawo Allah ya ƙara mai kwana 10? Wasu sai suke cewa a'a, Allah ya so ne Annabi Musa ya zo ya same shi ba tare da ya yi asuwaki ba, yadda ya yi buɗe bakin shi ya zo ya samu Allah. Wannan ta fi kama da Isra'iliya.
Wai sai Annabi Musa ya yi aswaki, ma'ana ya goge baki, sai Allah ya ce, me yasa ka zo ba tare da warin bakin mai azumi ba? Koma ka ƙara na kwana 10 sannan ka dawo. So kaga wannan baya da isnadi, amma dai ƙoƙarin da waɗanda ke wannan galibi masu wa'azin turmi zaka ji suna cewa don haka warin bakin mai azumi shi ake so. Ko da akwai hadisi da ya inganta cewa la khalufu famu sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, cewa a wurin Allah yana da ƙamshin turaren miski, wannan canjin baki da mai azumi ke samu saboda bai ci ba bai sha ba. To dai a taƙaice Allah ya baiwa Annabi Musa appointment cewa zai zo tare da Bani Isra'ila ya gana da Allah, amma bayan kwana 40. So an ce shi Annabi Musa alaihi salam da miƙatin ya cika sai ya gaba, ya ce ma Bani Isra'ila, tunda kuna da yawa to sai ku biyo ni baya a hankali har ku iso, ina can wajen dutsen Turi Saina, daidai inda Allah ya yi magana da Annabi Musa a matakin wancan na farkon nan sadda ya baro Madiyana, ya hangi wuta in ba a manta ba, yana tare da iyalinsa, ya ce masu ku jira, na hango wuta, zan tafi wurin da take, ko dai in zo maku da gaushi ko kuma in samo bayanin hanyar da za mu bi mu kai inda muka nufa. To yanzu bayan haya kogin Nil, sai Allah ya kiraye shi da ya tafi can wajen wannan dutse na Turi Saina, can ne zai samu abinda ake masa alkawarin za a bashi. To idan muka kalla a nan a ayar, Annabi Musa bai jira ya isa wurin Allah tare da Bani Isra'ila ba, sai ya basu tare da Annabi Haruna cewa su taho su biyo baya daga baya su zo su same shi. To abinda yake akan aya ta 83, har ya zo ya samu Allah, shi wa Annabi Musa. Sai Allah ya ce masa, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me ya gaggauto da kai ka iso ba tare da mutanenka ba ya Musa? Wannan akwai kalmomi da za mu lura da su cikin aya a'jalak. Ma'ana ajala shine gaggawa. Malaman tafsiri sun yi amfani da hadithin fil ajalatin nadama wa fi ta'anni salama, cewa wata gaggawa da dama tana jawo nadama. Ka bi abubuwa a daki-daki, step by step, a hankali, yana jawo samun nasara da kuma kuɓutar rashin asara. To amma in kun lura a rayuwarmu a yau, mun waye gari akan komi gaggawa muke akanta. Ce sa galibin abin da ke halakar da mafi yawancin al'umma gaggawa. Za ka ga ko bature da ya yi mota, ina ga ya bata speedometer kuma ya baka limitation na so so kilomita per hour. Wani zai ce sai da na ƙura kwano. Kalmar na ƙura kwano ya nuna cewa bature sai ka taho wani kaza kilomita per hour, a'a. Wani kuma abin da ke gaban shi kawai minti kaza na ba tafiyan nan sai na ƙare ta a cikin haka, ba wai wani speedometer ba ko menene, ko tashi za ta yi motar ba matsalar shi ba ne. To a haka idan wani abu ya gitta akwai ganganci. Shi sanya wata fatawa da ba dukkan kukila suka ji ta ba, idan ka bige mutum da mota kana da condition guda uku. Farko za a kalli a tafiyar da kake yi ta wuce abinda aka sa na 100 km per hour. In kuma ba 100 km per hour ba, kamar nan cikin estate an sanya cewa kaka wuce 30 km per hour, ma'anar shi me? Tafiya a hankali. To sai ka taho 40 km per hour, duk wanda ka ture ganganci kai kuma ko me zai faru ya hau kanka. A sannan za ka biya diyya, a sannan za ka yi kafara. Amma da za ka shigo a wannan ƙa'ida, Wani ya faɗo maka ka ture shi, malamai suka ce ba diya ba kafara. Hakanan yayin da kake tafiya a kan titi, za a auna dukkan ƙa'idojin tuƙi, ka cika su. Idan akwai wanda kai kuskure, to shine diya da kafara take hawa kan wanda ba za a kira shi kisan ganganci ba, domin ba da niyya kai ba. Amma za ka samu kanka akan wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a. Wannan hukunce-hukunce sun hau kanka. Haka ma wanda ya tuka da fasinjoji a cikin motarsa ya je ya yi haɗari, shi ma za a auna a ga akwai ganganci, akwai wani abu na saba doka. In ka bi komai, to sannan ne sai a ce wannan abun kawai kaddara ne. Amma mu daina kalamo kaddara alhali akwai sakaci a cikin abin da ya faru. To nan dai akan ajala nake mana misali. Allah ya ce ma Annabi Musa, me ya sa maka gaggawa har ka zo ba tare da su ba? Ya nuna mana me a farko sadda zai taho, Allah ya ce ne ya taho tare da su, kada ya iso sai suna tare da shi, dukkansu su zo su samu Ubangiji. To amma sai ga Annabi Musa shi kadai. Shine wannan aya ta ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me ya gaggauto da kai ka baro jama'a ka ka zo ba tare da su ba, ya Musa? Wannan tambayar wani zai ce to Allah bai san me ya faru ba yake tambayar Annabi Musa? Zahiri Allah ya sani, amma akwai abin da ake son a gina a kai na tambayar. Farko dai nuna da ba kai gaggawa ba, sannan kyamatar da gaggawa a rayuwarmu, saboda ta sababar da fasadi mai yawa a bayan barowar shi. To sai Allah ba zai ce masa kawai a kama bashi labari ba, sai an ji ya sanar da duniyar da za ta saurara me yasa ya taho. Me Annabi Musa ya ce? Qala hum ula'i ala athari. Sai ya ce ga su can na baro su, ala athari, a bayan bayana, a matsayin suna nan tafe. Hum ula'i, kai ka ce kamar yana ganin su, amma yana nufin suna nan tafe, ala athari, za su zo bayana. Ni kuma wa ajiltu, kun ga ya ƙara maimaita a ajalaka, ajala, gaggawa. Wa ajiltu, ni kuma sai na yo sauri, na yo hanzari, na yo gaggawa, amma nufi na ba da gangan nai ba. Ajiltu ilaika rabbi litarda, na yi gaggawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji don in samu yardarka. Kamar ne an ce ka zo, to idan na tsaya su za su makarantar da mu, sai mu zo akan mun saba lokacin da aka ce mu iso. To sai nake ga uzuri ne ni in fara zuwa in faɗi uzurinmu maimakon dukkanmu mu zo a makare. Wannan ya nuna mahimmancin keeping time idan kun riga kun yi alkawari da wane. Hasali ma ka iya zuwa before, ba kamar yadda muke da African time ba mu ce kuma wai mu 'yan Afirka ne ko ma mu musulmi ne, daga nan aka samu wannan. A'a, ajiltu ilaika yana nuna na yo gaggawa ne na baro su zuwa gare ka Ubangiji, ba dan komai ba, litarda, dan ka yarda da ni. Ai ista'jaltu almaji'a ilaika talaban li ridaka anni, na gaggauto ne na baro su dan ni in samu yarda ka gare ni, kuma in kawo uzuri ka yarda da mu gaba ɗaya, kada ya zamanto mun saba. Qala fa inna qad fatanna qaumaka. To ga inda ake son kaiwa. Sai Allah ya ce to bari ka ji, mu mun jarrabi jama'arka, mun fitine su. Fitina shine afkuwar sharri. Inna fatanna qaumaka min ba'dika, mun jarrabi jama'arka bayan ka taho. Me ya faru? Me ya faru? Kawai sai Allah ya ce wa adallahumus Samiri, Samiri ya ɓadda su, Samiri ya ɓadda su. Nan ma akwai wasu ladubba da aya ke son koya mana. Idan kun lura, Allah ya ce mu ne muka jarrabi jama'arka, amma kuma da ya tashi faɗin ɓata sai ya ce sai Samiri ya ɓadda su. Samiri zai iya wani abu ba da mashi'ar Allah ba? Ai wa mata sha'una illa ayya sha Allah, amma ba a cewa Allah ya ɓadda wani. Allah ya jarrabe su, Samiri ya ɓadda su. Waye Samiri? Aka ce nisba ce zuwa ga Samurra, wanda yake nufin wata madina daga cikin mudun na Falastin. Amma a wancan lokaci aka ce tunda daga Misira suke, ya nuna akwai wata unguwa Samurra, daga nan ne wannan ya fito. Malam mai tafsiri nan yake cewa muhimmi ya bayyana cewa wannan ba cikin Bani Isra'ila yake ba, ana ce mai Musa Samiri. Ma'anan ba cikinsu yake ba, ba irinsu ba ne, ba jinsinsu ba ne, wani ne daban daga wani yanki daban, amma shi ne ya sababin ɓacewarsu. Kenan wane idan ya ɓace ba laifi a binciki sababin ɓacewarsa. Kuma ya nuna yadda aka ce wake ɗaya na iya gurɓata gari, ya nuna komin tauhidin al'umma inda wani karkataccen mutum guda ɗaya aka bar shi da su zai iya masu muguwar illa, bare kuma a ce shi ke kirarin ilimi, su kuma suna matsayin jahilai. Don haka ya nuna kamar Musa Samiri shi ne ya ɗanyi ilimin zamani a cikinsu gaba ɗaya, yake da ‘yan wata wayewa, sai dai ba ta kan alheri ba. Shi sai yake ganin to ai a yi rayuwa ba ɗan entertainment, ya za a ce a tafi haka, bari ya ƙirƙirar masu abin yi tunda kara zube suke. Da kuma wannan ƙa'ida ce cewa in baka yi sharan masallaci ba to ka bige da ta kasuwa. A kul ka zauna akan baka da tsarin Allah da kake ƙarar da lokutan ka na tsawon yini a kansu, middin ka zamna baka yi aikin Allah ba to kuwa insha Allahu shaidan zai baka assignment. Wannan shine. To saboda haka Samiri ya ɓadda su, ya same su kara zube, babu saiti, babu ilimi, ba direction, kawai sai ya yi amfani da wannan dama. Saboda haka ake ce mana alfaragu qatil. Middin ka bar yaranka free, to kamar ka ɗauki guba ne ka ba su. Ko kai ka zauna free, in so samu ne ka zama very busy, kana ƙoƙarin abin ga manajin lokacinka. Ko da yaushe ka ga cewa ga abin da na sa, akwai hutawa, akwai shaƙatawa, akwai walwala, amma ita ma a yi ta ta addinance ba ta haramun ba. Don haka Samiri ya yi amfani da ganin su free. Duk sadda ka zamna free, to shaidan zai yayo aikin da za ka yi ya baka. Shi yasa za ka ga wani bai iya tilawa Ƙur'ani, amma sai ka iske shi yana ta yan waƙe-waƙe, wai suna ɗan ɗebe mai kewa a sadda yake yan waƙan nan don ya ji nishaɗi. To bayan da Annabi Musa alaihi salam ya ji ƙorafi, ya ji abin da ya faru da jama'arsa bayan bashi, abin ya yi masa zafi. Amma aka ce sai ya yi da munajati da Allah, ya gama amsar saƙunƙunan da Allah ya bashi. In an tuna a Suratul Arafi, Allah ya ce ya bashi Attaura allunan ta gaba ɗaya a sannan, kuma ita Attaura a alluna aka ba da ita. Wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta masa a alluna, kuma Allah ne ya rubuta Attaura da kansa yadda ya faɗa. Ya baiwa Annabi Musa a matsayin ga tsare-tsare nan na rayuwarka a duniya da jama'arka da kuma bayan duniyar, duka a cikin Attaura. To bayan an bashi Attaura an gama munajati, faraja a Musa, sai Annabi Musa ya kamo hanya ya dawo ila qaumihi, zuwa ga jama'arsa, daga sunan gurin su da ya bari ku biyo ni, ya ɗauka suna nan kan sawunsu suna bi, sai ya same su inda suke ba su bar gurin ba. Ya iso ghadban, wannan siga ce ta fa'alan, kama a ce ya cika tab da hushi. Dan imtila'i siga take nunawa kama abu ya cika har ya batse har yana ambaliya, shine ghadban, kama a ce shaba'an.
Saboda haka ya iso masu gadban, yana mai hushi, cike da hushi, asifan, da baƙin ciki da dana sani akan me yasa ya basu, gashi yanzu sun jangwalo mai aiki. To nan ne sai ya fara tattaunawa da su. Qala ya qaumi, yace ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, shin ubangijin ku bai maku 19 ta arziki ba? Ba shi bane wanda ya tseratar da ku daga sharrin maƙiyinku Fir'auna, ya halakar da shi? Idan kun dibi Suratul Araf, Allah ya ce fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sun gitta da wasu jama'a da ke ukufi, shine kamar a ce lazimtar gumaka a ƙarƙashin wata bishiya. Nan take suka ce ma Annabi Musa, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Malam Annabi Musa, me zai hana a sa mana mu ma alloli? Kaga duk ga wannan suna da allolinsu, kowa da ɗan nashi. Sai ya ce a ghairallahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alamin. Yanzu wani Allah kuke nufin in saman muku a matsayin Allah, alhali Allah ya muku hidimar baya da kuka ji? Wa ya tseratar da ku daga ruwa? Wa ya halakar da maƙiyinku? Wa ya kawo ku nan? Wa ya muku alƙawura na alkhairi? To wani shi kuma kuke so a matsayin Allah? Shi ya sanya wani lokaci kwaikwayo bai taɓa zamantowa mafita. Akwai masu takalidul a'ma, na ga ana yi nima nake yi. Addini ba a kamara aitun nasa, ana dagewa a ji cewa daidai ne ko ba daidai ba. Don haka sun ga waɗannan suna yi, sai abin ya ba su sha'awa, sai suke ga me zai hana mu ma mi kama da su. To nan sai ya ce alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, ashe ubangijin ku bai muku kyakkyawan alkawari ba, kuma har ya ce maku ku taho in shirya kuke so za a ba ku littafi mai ɗauke da shirye. Afa tala alaikumul ahad, shin ko hakan ya faru ne don kun ga tsawon lokacin da kuka yi afiri har kuka ga kamar abin ya yi nisa? Domin Samiri yana daga abin da ya yaudare su da shi cewa ya yi, ai Musa fa ba ma dawowa zai ba, domin an ce tun da tafiyan nan baki ɗaya kwana 40 ɗin nan ko 30 ɗin nan baya tare da su. Wannan shine tsala alaikumul ahad, kuna ga abin yayi nisa, ma'ana kamar ba yiwuwa Musa ya dawo ko magana ta ƙare. Wannan kamar ɗayan biyu ne, afa tsala alaikumul ahadu am aradtum ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Ko kun yi haka ne da gangan, shin kuna ganin na daɗe ne ban dawo ba yasa kuka nemi kuka ƙirƙiri abin yi? Ko kuwa aradtum ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, kun shirya hushin Ubangijinku ya sauka a kanku, fa akhlaftum maw'idi, shi yasa kuka saba biyo bayana kuka ƙi zuwa. To ikhlaful maw'id kamar yadda aka ji shine kamar ka saba ma appointment da aka yi, za ka zo, eh zan zo, to sai na zo, to sai ka zo. Kawai wani excuse ya sami gare ka, ba waya ba komai, sai a ga shiru. To sai ya fassara shi cewa sababin wannan arattum ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, nufin ku hushin Allah ya sauka a kanku. Kenan Allah baya son saba alkawari. Na'am, sai suka ce qalu ma akhlafna maw'idaka, sai suka ce ba mu ƙi zuwa ba a alkawarin da muka yi da kai na za mu zo. Ma akhlafna, ba mu ƙi ba, amma me suke nufi? Sun je? To ya suka ce ba su ƙi ba? Abinda aka saba cewa kowa aka bari dalilin ƙin kaza sai ya faɗi excuse. Kun ga shi yasa Allah ya ce a lahira wala yu'zanu lahum fayatadhiru. Allah ba zai ba mutum ɗan adam dama ba bare ya kawo uzuri, dan duk wanda aka bari ya magana to sai ya faɗi excuse. Yanzu nan mutum zai zamanto ya san ana neman shi lokaci kaza, kuma ya san garin akwai gosulo, Kuma ya san zai yiwu ya iya iske traffic light ya yamutse, kuma ya san zai yiwu ya zamanto ya zo motar nan ta ki tashi, kuma ya san zai yiwu ya iske kawai tayoyin shi sun zama flat. Ya san duk wannan zai iya yiwuwa. To me zai hana ya ɗauki ihtiyati, ya ɗauki precaution kafin abin ya faru? Ya misali, in gama yin dukkan waɗannan, in kuma ɗauki misali minti 30 ahead ko awa 1 ahead, yadda zai yiwu hakan ya samu. To ko fa sallah ce, sai ana iƙama zai ɗauki buta ya shiga bayi, kuma so yake ya samu raka'a farko. Ka gaya min wace fijo za ta yi mashi alwala? Ana fa iƙama ya ɗauki buta ya shiga bayi, a haka zai rabin fitsari saura a wando, ya wawwatsa ruwa ya fito ya facaccala alwala, shi ma ko ina lam'a duk bai wanku ba. A kuma taho a cikin skwana 120 zai iso, pap pap pap, ya kabbara, bai ma kai ga tsayawa ya kabbara harama a tsaye ba, wanda shi kanshi tsayuwa domin kabbara harama farilla ce. A duke zai kabbara harama, kuma kila ya sa'a liman na ɗagowa ya ce, "Oho dai, ni dai sai da na duka na ji ya ce," alhali yana gani ya ɗago, wai bai ce Allahu akbar ba, saboda haka ni na samu. Da dama ana rasa sallah da irin wannan. A taƙaice dai, kiran sallah ma ya kamata ya zame mana a matsayin ba ma jiran shi game da abin da ya shafi sallah. An ce kiran sallah faɗakar da gafalalle ne, rafkananne shi ke jiran sai an faɗakar da shi, sai an kira shi. Amma wanda al'amarin ke gaban shi, to shi bai jiran kiran sallah, sai dai ya zamanto an same shi a wurin. Wannan shine nuna mahimmanci game da wannan. To a taƙaice dai nan kun ji suka kawo uzuri, suka ce ma akhlafna maw'idaka bi malkina ko bi mulkina, ba mu saba maka ba, ba mu saba alkawarinka ba da muka yi, bi mulkina, da ikonmu. Kamar yadda za ka ji ka ce wallahi abubuwa ne da suka fi ƙarfina, suka sha ƙarfina, su suka sanya. Nan ma su ma abin da suka ce kenan, ba mu saba ba da gangan, kuma abin da ya faru ba mu iya sai ɗara a kan shi, ba ikonmu ba ne. Me ya faru? Suka ce walakin na abin da ya faru da mu, hummilna auzara, mun amso kayan nauyi. Auzar laifi ake nufi da wizir, shine kayan laifi. Me kayan laifi? Aka ce a tarihi shine suna da wata rana da suke fita, kamar yadda muka ji lokacin da za a yi muƙabala da Annabi Musa aka ce su fita yau zina, ranan kwalliya. To in wannan rana ta zo, ana sa mata su tafi wajen tsaffi da ba za su zo irin nan ba, su je su aro kayan kwalliya, irin abun wuya da sauransu, kamar yadda za ka ga yanzu ka ga mace fes, ka ɗauka duka nata ne. Yadda kai ma ka yaudara, haka ita ma zuwa ta yi aro. Har kayan ɗaki ana yi na yaudara, sai ka zo a rinka ɗaura su a ɗan kwali ana aikawa. A hankali kana ga ɗaki na lafawa, yana lafawa, sai ka waye gari ba komai. To kai ma dama arowa kai komi, motan ma ƙarya kake mata, ba taka bace. Saboda haka ita ma sai yanzu mata suka koma yin wannan. To su zamaninsu ana aro kayan kwalliya. Kayan kwalliyan nan ya shafi huli, shine abin wuya, ɗan kunne, abin hannu, kuma na zinari. To sun aro ba su maida ba, hijira ta kama. Masu shi kuma ga su can jama'a Fir'auna ne. Bayan sun ƙetare kogi, yanzu Annabi Musa ya tafi ya bar su, sai Samiri ya zo ya ce, "To kun ga wannan kayayyaki da ke tare da ku ba fa naku ba ne." Shi sa aka kira su auzara. Zalunci ne ku mallake su ko ku amfana da su. Min zinatil qaumi, na daga kayan kwalliya na mutanen Fir'auna. To yanzu me za a yi? Sai ya gina rami mai faɗi, sai ya ce kowace da kowa ku tattaro wannan kayayyaki ku zuba a ramin nan, sai mu binne shi kenan, ba mu ci ba, bare a ce mun yi zalunci.
Haka za a yi, haka za a yi. Shikenan suka tattara baki ɗaya a rami guda, shine faqadhafnaha, sai muka wuwurga su. Kowa ya zo qadhafa alladhi indahu fil hufra, ya jefa abin da ke tare da shi a cikin wannan rami. Daga ina suka samu wannan fatawai? Fakazalika alqa Samiri, haka nan Samiri ya masu dictation. Saboda haka ya ce masu su yi wannan shine mafita, sun tsira daga abin da suka kwaso. To shi kuma sai ya amfani da damar. Wasu suka ce dama mutum ne wanda ya san yadda za a narka shi a mai da shi kaza. Shi sai ya banka wuta a farko dai da nufin cewa a halakar da abin kowa ya rasa. Ƙarshe kuma sai ya ga cewa a'a, kamata ya yi a ɗan samu wani abu na shaƙatawa. To nan Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan, sai ya sassaƙa musu, ya ƙera musu da wannan ruwan zinari ijilan, ɗan maraƙi ɗan ƙarami, jasadan, jiki irin wanda zaka ce ya structure irin na ijil, saniya, saniyan ma ɗan maraƙi. Wasu suka ce daga nan 'yan Indiya suka samu bautar sa kila, amma shirme ne. Kuma ko yanzu akwai ƙabilar Samura ko addinin Samura a cikin Egypt, a Misra, wanda yana daga cikin ɓatattun hanyoyi ko ɓatattun addinan Misra, wanda har yanzu a kan ɓata suke. Shi sai ya fidda musu abin bauta, ya ce alahu khuwar, yana mashi wani abu da yake fidda ƙara. Wasu ce iska ce, in ta biyo ta nan za ta fita ta nan, sai ta rinka fidda ƙara. Wannan sai yake ɗaukar hankalinsu, suke ga kamar mai rai ne, yana iya amfanarwa ko ya cutar. Faƙalu, nan take suka ce, amma wannan ya nuna Musa, shi Musa Samiri shine mai faɗan, amma sai zan da harshensu: Haza ilahukum, wannan da kuka gani Allahnku ne, kuma ba ku kaɗai ba, wa ilahu Musa, kuma shine Allahn Annabi Musa. Fanasiya, sai dai ya tafi ya manta da shi. Shi wai ya tafi neman Allah, ai wannan ne dama Allah nashi, saboda haka mai ma za ku bi shi ku yi, zai gamo fangi shi ya dawo shi ma. Shikenan sai suka gamsu da cewa wannan dai Allah ne. Kasan wanda bai san Allah ba, kamar yadda ake siffanta mu cewa da wani zai zo ya ce shine Allah nan da ake bauta ma, ya ga ya kamata ya bayyana ya ɗan gode ma masu bauta, duk yadda yake shirme ne, amma ga wanda ba san Allah ba, aka ce a Najeriya sai ya samu mabiya, ko ba su da yawa, sai an samu wanda za su ce ku ne ba ku gane ba, kila fa da gaske ne, mu dai mun yarda, mun gamsu. Shi yasa wanda bai san siffar Allah ba, bai karanta ba, to zai wahala ya iya fahimtarsa. Don haka aka ce masu ga Allahnku, kuma Allahn Annabi Musa ya tafi ya bashi, ya tafi ya manta da shi. Sai suka gamsu kuma suka bi. Wannan shine uzurin da suka gitta akan dalilin su na me, na ƙin bin Annabi Musa da kuma abin da ya faru da su. To kuma nan ne muka tsaya ko? Darasi zai ci gaba a gaba ta yadda Allah zai ambata mana me ya biyo baya. Amma dai kamar yadda na bayyana mana, darasi na farko na wannan ayoyi da za mu ɗauka kamar darussa guda biyar, duk ya dinga nanatuwa akan abu ɗaya, shine an kyamatar da mu yawaita sa gaggawa a abu. An san ana son kai kazar-kazar kai abu, amma gaggawa tana daga cikin abin da aka ce daga shaiɗan yake, kuma yana jawo nadama. Sannan tana da sababar da cutarwa da dama. Don haka gaggawar Annabi Musa daga barin Bani Isra'ila a baya ya sababar da babban matsala na yadda suka ƙirƙiri shirka bayan bashina, kuma ya zamanto shi kanshi ya gane kuskuren tahowa ya baro su. Na biyu, neman yarda Allah da Annabi Musa ya ce ajiltu ilaika rabbi litarda. Ba laifi ba ne ka nemi ka yi gaggawa wajen neman yarda Allah. Ya ake gaggawa wajen neman yarda Allah? A masallaci an kira sallah, ka riga kowa isowa, gaggawa ne wajen neman yarda. Duk sadda aka ce ga kiran Allah, ga aikin Allah, ga aikin aiki na ƙwarai, To a same ka kana gaggawa, wannan asali ne cewa gaggawa wajen neman yarda Allah yana daga cikin gaggawa yin abu kan lokaci, amfani da ƙuruciya kafin dattijantaka ta zo, amfani da lafiya kafin rashin lafiya ta zo, amfani da damar da kake da ita kafin a ce wani ne ba kai ba, kafin damar ta kuce. Dukkan wannan yana daga cikin gaggawa. Amma za ka yi gaggawa ne ga abin da ake kusantar Allah a kan shi, ba gaggawa ba a kan yadda za ku ga wani insha Allahu yau za a yi baƙon mawaƙi, to shi ne a sahun gaba. Za ka ga ya yi sammako, insha Allahu yau suke da match, to kujerar gaba shi ne a wurin. Zai ce kai baka san muke da wasa ba, ai zuwa zan dauri. Amma da an ce hayya ala sala, kowai komai gaggawa, ko ma ba a samu jam'in farko ba akwai na biyu. Shi nan ba a gaggawa. Amma sanda suke da wasa to so yake ya zamanto ya riga kowa. Don haka ana gaggawa wajen alkhairi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah na kira mu mai gaggawa, mai gasa, mai rigen geto. Na uku, mashru'iyyatul ghadab lillahi ta'ala. Ya halatta ka ɓata ranka komin soyayyar da kake mawa ne, in ya keta doka Allah ka zo mashi a ɓaci huskar ka dugunzume, ya san cewa komi ana ma ka haƙura, amma kada a taɓa Allah. Kun gana Annabi Musa ya dawo musu ne cikin ɓacin rai, ba wai ɓacin rai ba dan an ce wai bai gaji gidan sarauta ba, kamar yadda mu yau in ka ga mutum ya ba riga babbar riga waje ɗaya wuri za a yi dambe, to an ce ne bai gaji gidan ba. Yanzu nan zai nuna ya gaji gidan ko da kwanji ne. Amma dan an taɓa addinin Allah an waye, ba mu cika damuwa ba, alhali nan ya kamata imani ya bayyana. Imam Shafi'i yana cewa limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa imanu. Kamata ya ga wata taɓargazar da aka ma addini zuciyarka ta narke in dai da imani a ciki. Ta amma sai ka ga ce ai tun da dai ba gidanmu aka ce ba, ba wata matsala. Dan haka mashru'iyyatul ghadab lillahi ta'ala wal huzni ala tarki ibadatihi bi mukhalafati amrihi wa nahyi. Wanda ya saba ma Allah, ko matarka ce nuna mata ba ta daidai ba. Ko yaya kuke da mutum, nuna mashi kai kuna tare da shi, ƙaunar ku ba ta da matsala, amma dai wannan ba daidai ba ne. Baka goyi baya ba kuma baka nuna cewa farin ciki akan abin. Mashru'iyyati isti'arar huli, ya halatta mace ta ari abin kwalliya kamar yadda muka ji, amma ba da nufin ba za a maida ba. An yadda an san aro a musulunci, ba na yaudara ba, ba na yaudara ba. Ana yi sosai, ana yi, amma ana cewa ne ya halatta ka yi aro, amma ba na yaudara ba, kuma ba na nihin ka cinye ba, kamar yadda da dama za ka ga hakan yana faruwa. Sannan in an ce kawo, ba za ka tsaya gaddama ba. Abu na biyar, wujubu isti'mali al-aql wa istikdam al-fikr litamayyuz bayna al-haqqi wal batil. In wani ya kawo maka shirme, to ya kamata ka auna da hankalinka ka ga wai wannan abin anya ko zai zama daidai. Misali yanzu kun ga akwai masu kirarin komi su danganta shi da addini, wani abin bai da alaƙa da addini, kuma wai ka kasa amfani da ƙwalwarka wajen tantance abin. Sai ka ga mutum ka tafi Ingila ka yi karatu, ka samu digiri har digirgir, kana da PhD, ka ma wuce inda gaba, prof ma ake ce maka. Amma wani sakare wanda yake ɗan gona-gona ko firamare bai je ba, sai ya ce ya kalli idanunka ya hango hadarin bala'i, kuma sai ka yadda. Ka yadda cewa ya gan shi, kuma lallai ya ce ka tashi tsaye kai wani abu, in ba haka ba wala hajiya za ta ga ƙarshen ka. Sai ka yadda eh da gaske. Su kaga in wani ya kawo ma abu, Allah ya ma hankali ne domin ya zama ma'auni da za ka iya gane shin abin nan da yake faɗi anya daidai ne ko ba daidai ba ne. Domin wannan shine bambancin mutum da dabba. Ita dabba ba ta gane halas da haram ko kuma daidai da barna ko.
Komi daidai ne, amma Allah ya ba ɗan adam hankali ne. Kun ga an ce ma Bani Isra'ila ga Allahnku, kuma gabansu aka yi Allahn. Hasali ma abinda suka bada ne aka harhaɗa aka yi Allahn, kuma suka yadda Allahn ne. Har suka gamsu ma suke yiwuwa su ce eh, su ma sun yadda sun tsaya wajen Allah ne, ba su ta yi wajen kowa ba. To kaga wannan ba a yi amfani da hankali da Allah ya rakkaba mu mutum a cikin kwalwa ba. Da har wani zai zo ya nuna maka wani shiriri ta ya ce Allahnka ne. Da dama yanzu za ku ga in ka zo kana bayanin abin da ya shafi aƙida ta ƙwarai, wala sai ka ga abin mamaki, da dama sun ɗauka abu kaza ma daidai ne. Ga sunan firak dalla sai kwasa jama'a suke yi, kuma ka ga mutum har yana tunanin to duk wannan harkar sun ce can ta malamai, mu duk komai ma kawai addini ne, ku je can ku yi saɓaninku, amma mu ba wani, mu kawai duka daidai ne. So a taƙaice ya ce wajibi ne mutum ya sa hankalin shi ya tantance. Yanzu nan da zaran an ce maka baka lafiya, ba kowane jagaliyar likita za ka bari ya taɓa ma jiki ba. Kana so a samu expert wanda ya kai, ya iya, ya ƙware, ce ai Germany ya yi karatu. To da zaran an gaya ma haka sai ka natsu, in ma ya ɗan kalle ka sai ka ji ka warke, saboda shi ya iya abin. Saboda haka dole ka yi amfani da hankali wajen tantance alhaq wal batil, me gaskiya kuma me barna, wal khairi wal shar, wanne ne alkhairi, wanne ne sharri. Ko yanzu da kake jin rumo yayi yawa, a dinga yada jita-jita, kana da damar da zaka tantance abu, ba wai komi ka ji ba za ka je kai ma ka karas. Allah ya baka damar da zaka bi ka tsefe labari ka gano gaskiyar shi. So amma wasu mu sai su ga ko dai gazawa ko kuma wani abu makamancin wannan, kamar baka da wannan ahaliyar. Don haka dai duk wannan yana daga cikin abin da ayoyin suka gaya mana. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun, ya fidda musu maraƙi, jiki, structure na maraƙi yana da fidda ƙara. Shikenan ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Don haka wannan yana daga cikin abin da galibi ake cewa abubuwa da dama suna afkuwa ta hanyar nisantar da hankali. Akwai wanda yake ɗauka hankalin shi ya sa ƙarƙashin takalma, sai ya gama shirme sai ya ga ashe fa ba haka ya kamata ba. So kamata ya kullum a ce wai hankalinka yana gaban goshinka kafin ka aikata ka gani, ba wai yana a ƙarƙashin takalman ka ba, baka gani ba sai da ka taka. To wannan shine wasu daga darussan da ayoyi suka karantar da mu, da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu lada. Akwai tambaya ko mu rufe da du'ai? Na'am, bismillah.
A lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah, an faɗi lokaci kwana ne ko ba?
Na'am. 40 laila aka ce.
40 laila.
Eh, shine mafi yawa, amma dai galibi zaka ga akwai ayar da ta kawo 30, wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Farko 30 ne, daga anan aka ƙara 10 sai ya zama kwana 40.
Ma'ana tsakanin da aka yi su Samiri suka yi wannan duka haka
A tsakanin wannan kwana 40 ɗin ne duk abin da ya faru ya faru. Eh, wa wa'adna Musa 40 laila wa wa'adna Musa 30 laila. Duk wannan shine lokacin da nan ya ce afatala alaikumul ahad, shin wai kuna ganin dan wannan kwanukan sun kai nisan da har za ku ɗauka cewa abu kaza zai faru ko abu kaza ba zai faru ba? Tsawo abin ya yi maku ya jawo wannan, yana neman meye excuse nasu. Am aradtum ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi, ko kawai kun shirya faɗa ne da Allah shi yasa kuka tararo wannan shirmen kuka aikata. A ɓace ran shi yake. A gaba ma za mu je ya kama Annabi Haruna da faɗa, kai kana ina suka yi wannan abubuwan, me kake yi, me kai lokacin da hakan ta faru? Yake gaya mai excuses nashi shi ma cewa na yi iya ƙoƙari abin ne ya fi ƙarfi na, cewa suka yi ma ba za su saurare ni ba. To dai duk wannan a cikin wannan 30 plus 10 40 ya faru. Na'am. Babu saura? To alhamdulillah, abinda muka yi dai.
Muna buƙatar dai ɗan wannan lokacin saboda masu zuwa aikin hajji in maybe next za a iya ɗan wannan ko ɗan minti 1 a ɗan ƙara faɗakarwa.
Za ka tafi ne? Wanda za su aikin haji, a dunkule aikin haji na da rukunai guda huɗu, wanda su ne idan ka rasa su ka rasa haji. In sun samu, haji ya samu. Sauran abin da duk ba su ba za a iya gyarawa, amma su in an rasa shi an rasa haji. Farko niyya, kowa ya san matsayin niyya. Ita ta aikin haji sunanta harama. Harama shiga ihrami ne. Namiji na buƙatan ƙyallen ihrami, kuma ba a niyya sai an je zuwa ga ashhurul hurum, wanda su ne kamar lokacin niyyar, ma'ana watannin nan masu waɗanda aka ambata na niyya aikin haji, ashhurul hajj. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, haji watanni ne sanannu. In kai niyya kafin su bai ba, in ka bari suka ƙare sannan kai niyya bai ba. Kuma za ka iya niyya daga gida, amma kakka wuce miƙati yayin da za ka tafi sai ka yi niyyan nan. Wannan na ɗaya kenan. Tana da ladubba, tana da sunnoni, tana da mustahabbai, amma dai a faffasa wannan shine rukuni na ɗaya. Rukuni na biyu, tsayuwa Arfa. Wannan kuma bai buƙatar dogon sharhi, shine tsayuwa a filin da aka kira Arfa a ranar 9 ga watan Zulhijja. Mun gane? Wannan tsayuwa ba ta buƙatar zalla da alwala ko ba alwala. Wannan tsayuwa ba ta buƙatar sai ka fuskanci gabas ko ina ka fuskanta. Wannan tsayuwa an kira ta tsayuwa ne domin kasancewar a wurin ake, amma ko zuwa kai kai ta baccinka, Allah ya sawaka, ka dai je wurin. Yawa, don ka aji an ce tsayuwa wani ya zamna ka ce kai ba a zama, ka rasa hajjinka. Ba a tsaye ba ne ba duka. In ka gaji a tsayuwa ka iya zama, in ka gaji da zama ka iya alwala ka yi sallah. A taƙaice ana ƙoƙari ne mu fahimci cewa dai yin ibada a wannan fili na Arfa a ranar Arfa, ka ɗauki wani yanki na yini da ɗan kaɗan na shigowar dare bayan faɗuwar rana, shikenan shine tsayuwa Arfa. In ka tsaya 10 ga wata bayan kowa ya baro ba ta yi ba. In ka tsaya 8 ga wata ranar tarwiya kuma ka baro Arfa kafin 9 ba ta yi ba shi ma. In ka tsaya wajen filin Arfa can wata uwa duniya dan nan ne ke da AC, har aka gama Arfa baka shiga hilin ba, ba ta yi ba shi ma. Wannan dai shine rukuni na nawa? Na biyu. Idan aka isa filin Arfa za ku ga akwai masu isa tun 8 ga wata, ba laifi ba ne su kwana a nan gurin, da safe a zo 9 a iske su. Muhimmi dai bayan salloli na farilla za a haɗa zuhur da la'asar jam'an wa qasran, sannan limamin Arfa zai yi huɗuba. Bayan an gama shi kenan sai a yi ta ibadoji, ana addu'o'i, ana istighfari, ana duk abin da ake son roƙo. An gama da rukuni na biyu. Rukuni na uku, ɗawafi maka'aba, zagaye ne guda bakwai da ake yi, farawa daga Hajar al-Aswad, karewa daga Hajar al-Aswad. Mafi rinjayen maluma sun ce lallai da alwala, amma na tsinci wani littafi na ambata ko da ba alwala ɗawafi yayi. Kammalwar shi shine aka ce da alwala. Ya ce tururuwan sahabban da suka yi ɗawafin bankwa, ɗawafin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai 10,000. Ba hadisin da ya taɓa ciro annabi ya ce ma ɗayansu alwalarka ta warware je ka saki, ko yana ciki ya ce hita ka yi alwala. Alhali kuwa wannan adadin baya yiwuwa a ce wasu ba su karya alwalarsu ba a wannan adadin da yawa. Wannan shine madogararsu na cewa asali kamala shine da ɗawafi, kuma shine mazhabar jumhur, kuma shine ake fatawa da shi. In ka je ka ce na ji wani malami ya ce ko ba alwala a yi ɗawafi, za a yi ca kanka, ba za ka kuma iya kwance kanka ba. Rukuni na nawa? Na uku. Rukuni na huɗu na haji shine sa'ayi. Sa'ayi tafiya tsakanin Safa da Marwa. Ana farawa daga dutsen Safa a isa zuwa Marwa ɗaya, ba zagayawa ake ba shi kamar ɗawafi. Tafiya shauɗi ne, dawowa ma shauɗi ne.
Za ka fara daga Safa, ka yi addu'a, ka kalli Ka'aba, ka gangara zuwa Marwa. Idan ka zo zuwa kwarin da ke tsakanin Safa da Marwa, yanzu an sa green light, sai ka ɗan yi sassarfa ka wuce. A haka za ka yi in ka je Safa. Kowanne a Safa za ka yi addu'a, a Marwa za ka yi addu'a. Haka za ka yi har ka gama shauɗi guda bakwai. Zuwa ƙirgawa ne, dawowa ma ƙirgawa ne, biyu kenan. Komawa ƙirgawa ne, komowa ma ƙirgawa ne, huɗu kenan. Komawa ma haka ne, dawowa ma, shida kenan. Daga nan in ka koma zuwa Marwa, can ne za ka ƙare. Wannan su ne rukunan hajji da za a ce in ba su ka rasa ba, to duk hajujuwar da kai in ka zo ka faɗa, za a ce wannan abin da kai yanka kawai za ka yi tahita, za ta amsi lafiya lau. Amma da ake cewa mahduratul ihram, wasu abubuwa ne da aka hana mai harama da aikin hajji yi. Su kuma cewa aka yi wanda ya aikata su yana iya rasa hajjinsa. Mafi girmansu su ne kwanciya da iyali a halin harama aikin hajji, yana ɓata aikin hajji. Daga nan ababen da ba wannan ba shine kamar abubuwan da za a ce yanka na iya hawan kan mutum, kamar cire gashi, kamar yanke farauta, wanda kake a halin harama da aikin hajji. Amma suna yi bacci na rufe kaina da mantuwa, sai na farka na cire, ba komai. Hakanan ihrami na ya yi datti, na cire na sake wani na wanke, ba komai. Akwai masu ce ma wallahi ka wanke, ka wanke hajinka. Ba haka ba ne, ana tsafta. Ka ga wani dilin dilin, ka rasa baki ne ko fari ma wannan kyallin da yake sawa, ba ka iya gane kalashi. To ba daidai ba ne ba, ana tsafta. Za ka ga alhazai Laraba clean, gwanin kyau fes, amma mu sai ka ga mu kamar an tono a toka. Dama ga ka baki kuma abu ya yi baki. So dai sai mu iya ƙoƙarin kiyayewa gwargwado. Wannan su ne rukunan haji. Ma iya ambata wajibai a gaba bayan mahdurai sa kuma nau'ukan haji guda uku: tamattu'i, ƙirani da ifradi. Allah ya karɓa mu masu haji hajin su, ya kai mu lafiya, ya maido mu lafiya. Amma ni ba za ni ba.
Karamakallah.
Na'am.
Sujjada ta karatun Qur'ani wajibi ce ko kuwa, I mean, yin kasancewa da alwala wajibi ne ko babu?
Eh. Ba wajibi ba ne. Ana yin ta ne kamar a ce ladabi ne, kammaluwar ladabi shine a samu da alwala, amma ba sallah ba ce. Sallah ita ce hadithi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda, ruwayan Imamu Qatada daga Bukhari da Muslim. Idan ɗayanku ya yi hadasi, Allah bai karɓar sallar shi har sai ya yi alwala. To ita sujjada tilawa ba sallah ba ce, shi yasa ba ku ga ana mata kabbara harama ba, kuma ba ku ga ana mata sallama ba bayan an gama. Sannan ba ku san rukunnanta ba da za a ce farillanta a yi a tsaye ko a yi a'a, kawai ita sujjada sunanta. Kana zuwa kalmar da za ka yi sujjada sai ka kai goshinka ƙasa, ka ɗago, ka ci gaba da tilawa. To sujjada ce guda, da ita da sujudu shukuri duk ba ta buƙatar dole sai da alwala ko dole sai ka kalli alƙibla, domin ba sallah ba ce, sujjada ce. In ko sujjada ce, to ba ta buƙatar sharuɗan sallah da aka sani. An gane wannan? Yawwa.
Ba sai ka karanta komai ba malam.
Na'am?
Ba sai ka karanta komai ba. Kawai sujjada ba sai ka.
Sujjada ce, ba laifi subhana rabbiyal a'la yadda kake faɗa a sujjada, amma wannan in kai dogon bincike zaka gano haka. Amma in ka bi akan abin da ya shafi sama sama, to zaka tsaya akan kai sallah ce a tabo sai ta cika sharuɗan sallah. Shi ya sanya ma a suratul Najmi an karanta ayar sujjada gaban ma'aiki alaihi salam, bai yi sujjada ba. Aka ce la'alla rashin alwala, wasu suka ce a'a, dan shi mai tilawa bai yi ba, shi ma bai ba. Da dai dalilai da Imam Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin Fathul Bari a sharhun Sahihul Bukhari. Ya kamata ba ku rinka ina time keeper.
Ya kamata.
Na'am.
Sassakar da ake wurin ɗawafi da sa'ayi, shin ana shiga aikin hajji ne ko hada aikin umra ana yi?
Eh. Asali kadai ana yin sa ne a isowa Makka.
Sawa'un ɗawafin da za ka yi sunan shi ɗawaful ƙudum ko sunan shi ɗawaful umra, me bambancinsu? Za ka ce tawaful ƙudum ne idan kana hajji na ifradi ko hajji na ƙirani, to farkon isowarka Makka za ka yi ɗawafi. Wannan a mai ifradi sunan shi tawaful ƙudum, isowa Makka kai ma ɗawafi. Zai iya yiwuwa ya zame maka mamadin ɗawafin hajjin kana tawaful ifada. Yadda ranar da za a yi ɗawaful ifada, tun da ifradi kake kai kawai sai dai kai sa'ayi, wancan tawaful ƙudum ya ɗauke maka. Amma dai duk wanda ya iso Makka, mai umra ne ko mai hajji ne, sai ya yi ɗawafi, ko ka kira shi tawaful umra ko ka kira shi tawaful ƙudum. In tamattu'i zai yi, to zai yi wannan ɗawafi ne na umra. To duk ai shine nake so in ce maka, shine nake so in ce maka, to duk ɗawafin da isowa Makka kenan, to ana yin gudu a wannan shauɗuɗɗukan farkon da aka lissafa, ana wannan sassarfai. Amma wanda kana cikin garin Makka ne ka je ka yi shi, to shi baya da wannan sassarfa. Ka gane menene ake nufi? Aka ce asali bayan da sahabbai suka bar garin Makka suka tafi Madina, labari ya yaɗu cewa yunwa ta shafe su, ba sa da wani kuzari, ba sa da wani kumari. Kan haka ma'aiki alaihi salam sai ya ce su shigo Makka lokacin hantsi, rana ta keto, kuma su fiddo kafaɗarsu da ranar za ta haska, sannan su rinka ɗan jogin. Wannan zai sa zufa za ta fito, maiƙo zai bayyana, za a ce wannan ba mayin wata ba ne. To kaga in ka dibi asalin hikimar tarihin yadda aka yi ake wannan sassarfa, sai ka ga an yi shi ne lokacin shigowa Makka, ba wai ga mazaunin Makka ba ne. Shi sa aka ce tsawaful qudum da tsawaful umra suke da wannan sassarfa. Amma normal abin da ya shafi sauran ɗawafuffuka da mutum zai yi, su ko bai yi wannan sassarfa ba. Sai dai akwai masu ɗaukar shi general cewa duk ɗawafi gaba ɗayan shi ma yana da wannan sassarfa a shauɗi uku na farko, sauran kuma ka yi shi normal. To idan mutum ya ɗauki wannan, kaga kowanne yana yi sassarfa. Ita asalin sassarfan in mutum bai yi ta ba, ba a cewa sai ka yi yanka ko ɗawafin bai ba, ko a ce ta ɓaci, babu. Sannan wajen yin sassarfan ya zanto akwai mutane da dama, ba babban gaje su za ka yi, sai ka tafi normal. Haka damar ta samu. Wata tutsetsai ne yamma za a yi tafiyar daga nan zuwa wajen masallaci baka taka ƙasa ba, ana yawo da kai ne kawai kamar kana kan ruwa. To kaga nan ina batun sassarfa, kai kanka ma baka samu inda kake ba. Eh, na'am. To saboda haka yanayin abin da ya fattaqullaha mastata'tum ne, gwargwadon yadda dama ta samu za a yi. Allah ya karɓa.
Kamar mutumin da ya je Saudi ya dawo farkon zuwa, wasu malamai sun yi bayani cewa idan ya dawo to dukkan zunubinsa da ya ɗauka ya tashi kamar ran da aka haife shi. Haka ne bayani?
Haka yake, hadisi ne: man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yawma waladatuhu ummuhu. Wannan ba wai sai farkon zuwa ba, ko zuwa 10 za a yi, kowane zuwa na da wannan daraja, amma da sharaɗin hajin ta zanto ba a yi abubuwan da za su samar da matsala a ita ba. Shi yasa aka kawo walam yarfus walam yafsuk, bai yi sabo ba a tafiyan nashi, kuma bai yi kwarkwasa ba a tafiyan nashi, wanda yana da wahala. Dan kalmar yafsuk ta ƙunshi dukkan ayyukan fita daga da'ar Allah. To wanda ya hajjin shi ya gama bai yi wani abu da zai karci hajjin ba, ya dawo gida kamar radda aka haife shi. Haka yake abin, ba wai jita-jita ba ne, insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.